Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan maraice na Juma'a 11 ga watan Rabi'in Thani a shekara ta 1447 hijiran manzon sira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan 10 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan makaranta tamu ta tafsirin Alqur'ani mai girma na mako mako. In ba a manta ba, darasinmu na ƙarshe mun tike da ƙarshen aya ta 186 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 187 kenan, ko kuma mun tike da 85, za mu tashi da shida. Za mu tashi faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Kuma wannan shine darasinmu na 61 a cikin sura. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Mala ya ce, walamma kana shahru Ramadana shahar saumi wa shaharan mubaraka, bayan watan Ramadana ya kasance wata ne na azumi kuma wata ne mai albarka kamar yadda ayoyi suka gabata. Yurja fihi ijabatu du'a. To cikin abin da ake tsammanin samu a cikinsa shine dacewa da amsa addu'a. Zakarallahu tabaraka wa ta'ala, da haka sai Allah mai girma da buwaya ya ambata jawabahu ala su'ali jama'atin nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Ya ba da amsa game da amsar da dandazan ko tambayar da dandazan jama'a suka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan jama'ar malamai suna da maganganu guda biyu. Wasu sun ce Yahudawa ne suka tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu malaman suka ce Nasara ne suka tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu malaman kuma suka ce a'a, sahabbansa ne muminai suka tambaye shi game da yadda ya kamata su roki Allah. Shin za su roki Allah da murya sama ko da murya ƙasa-ƙasa? To dai ko ma su waye suka yi tambayar, gashi Allah madaukakin sarki ya amsa. Domin almuhim ba shine ka san waye yayi tambayar ba. Domin sanin waye yayi tambayar ba yi da amfani mai yawa a gare ka. Abin da yafi amfani shine ka san hukuncin da aka yi tambayar akai. Sawa'an sahabbai ne suka yi tambayar, a'a Yahudawa ne suka yi tambayar, ko ma waye yayi tambayar, kai dai amsar ita ce tafi damunka. Ita ce wacce zaka fi amfana da ita. Da haka ga yadda tambayar ta kai, suka ce a qaribun rabbuna fanunaji am ba'idun fanunadi? Shin Ubangijinmu kusa yake in za mu kira shi mu kira shi da murya ƙasa-ƙasa, ko kwa nesa yake in za mu kira shi sai mun ɗaga murya? Domin a Larabci akwai bambanci tsakanin annida'u da addu'a'u. An gane ko? Du'a kira ƙasa-ƙasa, amma nida kira sama-sama. Shine Allah madaukakin sarki ce wa masalul ladhina kafaru kamasalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'aan wa nida'a. Misalin kafirai wajen bazamar su da rashin kan gadansu da bankaurarsu kamar misalin dabba ce wacce idan ana kiranta ba abin da take ji sai murya ƙasa-ƙasa ko sama-sama. Makiyayi wani lokaci in zai kira dabba yakan kira ta da murya ƙasa-ƙasa, musamman in so yake ta matso ya kama ta. Idan kuma tana nesa da shi za ta yi barna sai daka mata tsawa. To ita dabbar ba ta fahimtar menene abin da zancen yake kunshe da shi ta fuskar ma'ana, kawai sai dai ta ji muryar ko an sama ko an yi ƙasa. Wannan shine ma'anar illa du'a'an wa nida'a. To da haka suka tambayi annabi, shin Ubangijinmu kusa yake da mu in za mu kira shi mu kira shi da murya ƙasa-ƙasa, ko nesa yake da mu in za mu kira shi sai mun ɗaga murya? Faqala ta'ala, sai Allah ya ba da amsa ya ce wa idza sa'alaka ibadi, idan bayina suka tambaye ka anni game da ni, ai idza aradu ay yas'aluni, lokacin da suke niyyar su kira ni ko su roƙe ni, wace iriyar halayya ya kamata su yi, daga murya ko ƙasa-ƙasa da murya? Sai Ubangiji ya ce fa inni, ka ce musu ni, ai Allahu, nan Allah ake nufi, qaribun, kusa nake da su, ai minhum, dangane da su, bi ilmi, kusanci na ilimi. Cewa Allah yana kusa da bawa ba yana nufin kusa na waje ba, A'a, kusa ana nufin na ilimi, sani.
Na'am.
Kusa na iko, amma ba kusa na waje da waje ba.
Na'am.
Domin kamar yadda zamu karanta, hadisai sun tabbata Ubangiji yana fauka sab'a samawat.
Na'am.
Saman sammai bakwai.
Na'am.
Wanda kuma manzo Allah ya gaya mana tsakanin wannan duniyar tamu kafin a taɓa bangon sama ta ɗaya tafiyar shekara 500,000 ce. Sannan tsakanin sama ta ɗaya kan ka haura ka hau rufin sama ta ɗayan bayan ka taɓa bangonta ta ƙasa, kaurin tafiyar shekara 500,000 ce. To haka nan daga sama ta ɗaya in ka miƙa ka je kafin ka taɓa bangon sama ta biyu tafiyar shekara 500,000 ce, ita ma kan ka haura ta haka.
Na'am.
To da haka sai ka wuce samman nan guda bakwai, sannan ka wuce kursiyu, ka wuce al'arshi, sannan kuma Ubangiji yana can. To kaga kenan ba kusanci ne na waje ba.
Na'am.
Shi yasa da yawa malaman musulunci suka ce ba zai yiwu a ce kusancin waje ake nufi a nan ba.
Na'am.
Kusanci ne ana nufin da ma'anar iko, da ma'anar ilimi.
Na'am.
Duk inda kake a duniya, duk nisan wajen da kake, Allah yana da sane da kai, kuma sannan yana da iko a kanka.
Na'am.
Shine ma'anar wa huwa ma'akum aina ma kuntum wa huwa ma'ahum aina ma kanu.
Na'am.
Allah yana tare da bayi a duk inda suke. Kamar yadda yace wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun.
Na'am.
Lokacin da ɗayan ku zai mutu, duk kun kewaye shi kuna ƙoƙarin ceton ransa, to amma ku sani mu mun fi ku kusa da shi, sai dai ba kwa gani. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Mun fi kusanci da ɗan adam sama da jijiyar lakar da take manne da jikinsa.
Na'am.
Da haka nan alqurb bi ma'ana alqurbul ilmi da kuma alqurbu bi ma'ana alqurbu alqadari. Ubangiji yana kusa da bayinsa ta fuskar ilimi, domin din nisan inda suke ba za su yi abin da bai sani ba.
Na'am.
Yana kusa da bayinsa ta fuskar iko, domin duk nisan inda suke ba za su kubuce masa ba, ba za su guje masa ba.
Na'am.
Da haka yace kace da su fa inni ni kan qaribun kusa nake minhum da su, mala yace bi ilmi da ilmi na. Fa ukhbiruhum bidhalika ko fa akhbarahum bidhalika, dan haka Allah yake gaya musu wannan labarin. To da haka yanzu kuma ga amsar, ujibu da'watad da'i, lalle ina amsa kiran mai kira idza da'an, idan ya kiraye ni. Ai bi inalatihi ma sa'ala, ta hanyar bashi abin da yake roƙo ko abin da ya roƙa.
Na'am.
Falyastajibu li, kace da bayi lalle su nemi amsawa ta. Ai falyastajibu li du'a'i bi da'ati, lalle su nemi in amsa musu addu'ar da suka yi min ko roƙon da suka yi min su kuma ta hanyar yi min da'a. In kana so Allah ya biya buƙatar ka, to kai ma ka bi shi.
Na'am.
In kana so Allah ya amsa maka addu'a ka, to kai ma ka amsa kiran da ya maka na imani da shi.
Na'am.
Ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi walirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusharun.
Na'am.
Wal yu'minu bi, kuma kace lallai su bada gaskiya da ni, ay yadumu alal imani, su dawwama akan imani bi da ni, la'allahum yarshuduna, da haka ne lallai za su samu shari'a, ay yahtaduna, za su dace. Malai ce wa rushudu, kalmar rushudu huwa salahu, shine nagarta, wa huwa khilaful ghayyi, shine sabanin kalmar ghayyi da kuma kalmar ad-dalalu.
Na'am.
Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumat. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala shine kadai yake amsa addu'ar bayi, kuma shi kadai yake shiryar da bayi.
Na'am.
Al-Imam Ibn Kasir yace rawa al-Imam Ahmad an Abi Musa al-Ash'ari. Imam Ahmad dan Hanbali ya rawaito hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda.
Amin.
Kale yace kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ghazati.
Na'am.
Mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wani yaki. Faja'alna la nas'adu sharafan, sai muka zamo ba ma hawa kan wani tudu, wala na'lu sharafan, ba ma ɗaukakar wani waje mai tsawo ko mai bisa, wala nahbatu wadiyan, ba ma gangarawa cikin wani kwazazzabo, illa rafa'ana aswatana bit takbiri, face sai mun yi kabbara. Kana tafiya in mota ta yi sama da kai kace Allahu akbar.
Na'am.
In ta gangaro za ta yi ƙasa, nan ma kace Allahu akbar.
Na'am.
Yace haka muke yi. Kala sai manzo Allah ya ce da mu, amma idan zamu sai mu daga murya. Kala sai manzo Allah ya ce da mu fadana minna. Kala mai ruwaya Abu Musa kai yace fadana minna, sai annabi ya kusanto inda muke, inda yaji muna daga murya in zamu ambaci Allah a yayin hawa tudu ko a yayin gangarawa kwari.
Na'am.
Faqala, sai ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, irba'u ala anfusikum ko arba'u ala anfusikum, ku sauƙaƙa wa kawukanku da kawukanku. Ma'ana kar ku wahalar da kanku, domin duk mutumin da yake ɗaga murya zaka ga yana cikin wahala. Kila ma kaga yayi gumi, kila ma ka ji muryar tasa ta dasashe. To kaga wannan wahalar da kai ne. Sai annabi ya ce, ya ku mutane, ku sauƙaƙa wa kanku, fa innakum, domin ku sani ku, la tad'una asamma, wanda kuke kira Allah ba kurma ba ne, wala ga'iba, ba kuma wanda baya nan tare da ku ba ne da ilimin sa. An gane ko? Idan mutum kurma ne, shine in zaka kira shi kake buƙatar ka ɗaga masa me? Murya. To shi Allah ba kurma ba ne, baya buƙatar ka ɗaga masa murya. Idan wanda kake kiran ne baya kusa da kai, to shine kake buƙatar sai ka ɗaga murya dan ya jiyo ka ko? To shi kuma Allah yana tare da kai, tarayya ta ilimi, tarayya ta isa. Inna ma tad'una sami'an basiran. Manzo Allah ya ce ku sani wanda kuke kira mai ji ne kuma mai gani. Innal ladhi tad'una, ku sani wanda kuke kira din shine Allah, aqrabu ila ahadikum min unuqi rahilatihi, yafi kusanci da ɗayan ku sama da wuyan dabbarsa. Idan mutum yana kan dabba, ba wuyanta yana kusa da shi ba? Manzo Allah ya ce to Allahn da kuke kira yafi kusa da ɗayan ku sama da kusancin wuyan dabbarsa da shi a lokacin da yake kan dabbar. Ya Abdullahi ibn Qais, sai manzo Allah ya kalli ɗaya daga cikin sahabbai wanda shine Abdullahi ibn Qais, ya ce ya kai Abdullahi dan Qais, ala uallimuka kalimatan min kunuzil janna, yanzu bana sanar da kai wata kalma ba daga taskar aljanna? La haula wala quwwata illa billah, ita ce faɗin la haula wala quwwata illa billah. Wannan hadisi akhrajahu fi sahihaini, Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun fitar da shi. To idan muka lura da wannan hadisi, yana tabbatar da waɗansu sifofi na Ubangiji, sannan kuma yana koyar da ladabin addu'a. Ayar ita kanta in muka koma muka yi bita a kanta, za mu ga tana tabbatarwa da Allah sifatul qurbi. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. To amma al-qurb, kamar yadda muka ce, kamar yadda malamai suka fassara, qurbi ne da ma'anar al-qurbu ilmi wal qurbu al-iqtidari, ma'ana kusanci ne na sanayya da kusanci na ilimi, na isa da iko. Ba inda zaka je ka guje wa Allah, ba inda zaka shiga ka aikata wani abin da zaka yi tsammanin wai Allah bai sani ba. Duk inda ka shiga Allah yana sane da kai. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful kabir. An gane ko? Wa ma takunu fi sha'anin wa ma tatlu minhu min qur'anin wa la ta'maluna min amalin illa kunna alaykum shuhudan idh tufiduna fihi. Wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama wala asghara min dhalik wala akbara illa fi kitabin mubin. وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. Daka Ubangiji kusa yake da dukkanin bayinsa, kusanci na ilimi, kusanci na iko, subhanahu wata'ala. Mun sha faɗar wannan kan cewa Allah baya tare da mutane da zatinsa, yana tare da mutane ne da me? Da iliminsa da ikonsa. Domin mustahili ne a ce Allah yana tare da mutane da zatinsa. Idan ka ce Allah yana tare da mutane da zatinsa, to ya zama Allah ba ɗaya ba ne. In ka ce Allah yana tare da mu da zatinsa, to wannan yana nuna ta'adduduz zawati, zatin ya zama ba ɗaya ba ne ba. Dan yanzu muna nan masallacin Masjidil Qur'an a Bacirawa, in ka ce Allah yana tare da mu a nan da zatinsa, waɗanda suke masallacin Uthman ibn Affan a gadon ƙaya yanzu su ma Allah yana tare da su da zatinsa. Waɗanda suke masallacin Turayim a yanzu su ma Allah yana tare da su da zatinsa. To ya zama Allah ɗaya kenan? Kaga ka rusa qul huwallahu ahad, ka rusa wa ilahukum ilahun wahid. An gane ko? To amma abin da ake nufi, Allah yana tare da mu da iliminsa, yana tare da mu da ikonsa. Wannan kan ayoyi da yawa sun tabbatar da haka, kamar ayoyin da muka karanta. Wa ma takunu fi sha'ani wa ma tatlu minhu min qur'ani wa la ta'maluna min amalin illa kunna alaykum shuhudan idh tufiduna fihi. Da irin faɗin alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabihum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalik wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah inna Allaha bikulli shay'in alim. Amma akwai masu dagewa akan cewa ai Allah yana tare da bayi da zatinsa a ko ina. An gane ko? Wanda wannan kamar yadda na sha faɗa shine asalin aqidar wahdatul wujudi, aqidar hululi, kowa Allah ne, ko ina akwai Allah. Wanda iyazu billah, cikin cewa ko ina akwai Allah, akwai wajajen da Ba zai yi mai hankali ballantana mai ilimi ya yadda da cewa akwai Allah a wannan wajen ba.
Na.
Cikin kalmar ko ina akwai banɗaki, akwai bola, an gane ko?
Na. Na.
Akwai gidan giya, akwai gidan karuwai.
Na.
Duk wannan sai ka ce Allah yana nan da zatinsa? Yo ai ba Allah ba, ta'ala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna uluwan kabira. Mai mutunci ma ba za ka ce yana wannan wajajen ba.
Na.
Kamar yadda na sha gaya mana, akwai wajajen da ɗan adam yakan je, amma mai mutunci yana da nauyin ka ce yana wajen, duk da yana zuwa. Yanzu ban ɗaki, waye baya zuwa ban ɗaki? Amma yanzu a ce yau mai girma gwamnan Kano yana ban ɗaki? Ai bai kamata ba.
Na.
Mai martaba sarki yana ban ɗaki? Ai bai kamata ba, tare da suna zuwa ban ɗakin fa. To ina kuma ga Allah ubangijin talikai.
Na.
Da haka Allah subhanahu wata'ala baya ko ina da zatinsa, amma yana ko ina da iliminsa da ikonsa.
Na.
Wannan shine abin da zaka haɗa ayoyin da shi. Cikin cewa Allah yana ko ina da iliminsa da zatinsa, babu warware cewa Allah ɗaya ne.
Na.
Yana nan shi kaɗai, amma ya san duk abin da ake a ko ina.
Na.
Yudabbiru al-amra minas sama'i ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun. Shi yake gudanar da al'amura, ya shiryo su daga sama ya turo su ƙasa.
Na.
Sannan idan al'amuran sun gama wakana, sakamakon kuma a ɗauka a kai masa.
Na.
Minallahi dhil ma'arij ta'ruju al mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana.
Na.
Allah ma'abocin sanin matattakala hawa sama. Yau ba wanda ya isa ya nuna maka ina zaka bi ka hau ka je sama, babu.
Na.
Amma Allah shi ya sani.
Na.
Kuma ya sanar da mala'iku, ta nan ne mala'iku suke bi su hau su je wajensa. Ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilaihi.
Na.
Mala'iku suna hawa ta wannan matattakala, har da shugaban mala'iku shine mala'ika Jibrilu zuwa ga Allah.
Na.
Fi yaumin, cikin wuni guda, wanda kana miqdaruhu 50,000 sana, in alissafin ku ne na duniya sai an kai shekara 50,000. To sannan ga ayoyin da suka yi magana akan Isra'i, ga hadisan da suka yi magana akan Mi'raji. Mi'raji shine ɗaukar annabi da aka yi daga ƙasa aka kai shi ina? Wajen wa? To in Allah yana ko ina kuma a ce an kai annabi sama wajen wa? Kuma hawa waɗanda suke jayayya da Ahlus suna ce Allah yana ko ina, kuma su ƙaryata kansu su zo bikin ranar Isra'i da Mi'raji, wai ranar kai annabi sama. To in yana ƙasa, me ne kuma a kai shi sama? Wajen wa aka kai shi kenan? Kaga ka ƙaryata kanka da kanka.
Na.
Kamar mutum ne ya ce maka Allah yana ko ina, sai kuma ka ce to ayi addu'a, shi da kansa kuma sai ya daga hannu sama. Kuma wa yake nunawa? Wa yake roƙa? Allah. To in yana ko ina, sa hannunka aljihunka mana. Da haka Allah yana sama. Ayoyi da yawa sun tabbatar da haka. Bayan ayoyin da suke magana akan istiwa'i guda bakwai, sun mastawa alal arshi, sun mastawa alal arshi, har sau bakwai Allah ya maimaita su.
Na. Na.
To sannan ya ce yana sakko da ruwa daga sama. Duk wanda kaji an ce yana sakkowa, shi yana ina? Sama. Ka taba jin na zaune ya sakko? Na ƙasa ya sakko? Bahaushe ya ce abin mamaki wai na kwance ya faɗi. Ai in kaji an ce an faɗi to a tsaye ake, amma ana zaune ba a faɗuwa, ana kwance ba a faɗuwa. To sannan Allah ya ce a amintum man fis sama'i ay yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur am amintum man fis sama'i ay yursila alaykum hasiba fasata'lamuna kayfa nadhir.
Na.
Kullamun ci wanda yake sama ne ba zai iya tsaga ƙasa ya sa ta nutse da ku ba? Kullamun ci wanda yake sama ne ba zai iya turo muku da ruwan duwatsu su kashe ku ba? To kaga duk sai ya ce man fis sama'i, man fis sama'i, wanda yake sama, wanda yake sama. Amma kawai ka zo ka ƙe ƙasa ƙasa ka shafa wa kanka kwallin kura, duk waɗannan ayoyin ka shure su ka ce Allah yana ko ina, dan biyan buƙatar aqidar wahdatul wujud, kowa Allah. Dan in ba su ce Allah yana ko ina ba to ba su da damar su allantar da kansu.
Na.
Shine sai ka ji an ce Shehu wani ma Allah ne, saboda sun yadda ana samun Allah a ƙasa, wanda kuma baya yiwa.
Na.
Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, shi Allah marinjayi ne saman bayansa subhanahu wata'ala. Qahru sifa wa qahru zati, yafi ƙarfin kowa kuma zatinsa sama yake da kowa subhanahu wata'ala.
Na. Na.
Da haka wannan bayanan mun sha yin su, wannan kamar tishi muka yi.
Na.
Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala yana kusa da bayinsa da ilimi da isa, amma baya kusa da su da zatinsa. Ina fata an gane.
Na.
To.
Sannan me hikimar kawo ita wannan ayar kafin mu bi ɗaiɗaikun abin da ke cikin ta mu kalkale? Malamai suka ce ku lura da kyau, za ku ga ayoyin da suka gabata a baya ayoyin azumi ne. Ayoyin da za a zo a ɗora a nan gaba su ma ayoyin azumi ne. To me hikimar soko maganar addu'a a tsakiyar ayoyin azumi? Ibn Kasir ya ce dan a nuna maka lokacin azumi lokaci ne na yawan addu'a. Ana son mai yin azumi musamman a watan Ramadana ya rinka yawaita addu'a. Da safe ne kayi, da rana ne kayi, da daddare ne kayi, an sha ruwa ne kayi, a lokacin sahur ne kayi. Lokacin azumi lokaci ne na yawan addu'a. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mai azumi yana da damar yayi addu'a Allah ya amsa masa, walis sa'imi da'awatun mustajaba. Duk mai azumi in yayi addu'a Allah yana karɓa masa. To wannan satar amsa ce. Da haka shi yasa aka soko maganar azumi addu'a a tsakiyar batun azumi. Azumin da ake nufi na Ramadana, amma hakan baya hana kuma sauran azumi na tadawu'i su ma su samu wannan falala. Amma dai asalin azumin da ake magana a nan shine azumin watan Ramadana. To sannan mu lura da kyau, Ubangiji madaukakin sarki ya ce idan bayi sun yi tambaya game da shi ga abin da za a ce musu. Wannan ya nuna kenan sahabbai sukan yi tambaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da abin da ya shafi addini, dangane da abin da ya shafi Allah, ayyukansa, sifofinsa, sunayensa. Wa idza sa'alaka ibadi anni. To kaga wannan ya nuna irin wannan tambaya ta halatta. Ba ta daga cikin tambayoyin da aka ce ba a so, la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum, wannan ba ta ciki. Ba ta cikin irin tambayoyin da Allah ya ce am turiduna an tasalu rasulakum kama su'ila Musa min qablu wa man yatabaddal al-kufra bil imani faqad dalla sawa'a sabil. Yas'aluka Ahlul kitabi an tunzila alaihim kitaban minas sama faqad sa'alu Musa akbar min dhalik. Ba sa cikin wannan. A'a, wannan tana cikin faɗin Allah fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamu. Da haka kana iya tambaya, shin abu kaza yana cikin sufofin Allah? Shin abu kaza yana cikin ayyukan Allah? Shin abu kaza sifa ce ta Allah, aiki ne na Allah? Shin Allah yana kaza? An gane ko? Da haka shine wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. To sannan Ubangiji subhanahu wataala sai ya ce ujibu da'awata da'i idza da'an, ina amsa kiran mai kira in ya kiraye ni. Ku lura da kyau, bai ce ba ina amsa kiran mai kira in ya kira ka ka kira ni. Sai ce ina amsa kiran mai kira in ya kira ni. Ashe kowane bawa yana da garantin ya kira Allah ne kai tsaye, kai tsaye babu shamaki. Ba inda Allah ya ce ku roƙi annabi shi kuma ya roƙe ni. Sai dai ku roƙi Allah annabi ya taya ku, ya sa baki. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul. Bai ce ba ja'uka fastaghfiruka, a'a ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul. Ina ma a ce lokacin da kake raye in suka yi zunubi za su zo wajenka su roƙi gafarar Allah, ba su roƙe ka ba, su roƙi gafarar Allah, kai ma ka roƙa musu gafara, to Allah zai amsa. To in ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa a wajen addu'a Allah bai sa ya zama tsakani da bayi ba, ya cire shi, ya ce su roƙe ni zan amsa musu, bai ce ba su roƙe ka ka roƙe ni in amsa musu ba, to ba wanda ya isa ya shiga tsakanin Allah da bawansa. A ce wani shehi ka roƙe shi shi ya roƙi Allah, kai ai baka da isa ka roƙi Allah. Ko ba haka ba? Ba haka sufaye suke faɗa ba? Wani tsoho da na taɓa gani a social media, na san kun sani, kun gani da yawan ku, na san kun gani, ya ce wai wani wali ne sunansa ɗan Nasiru, wai suke tafiya da shi da almajirinsa, wai sai suka zo za su haye teku babu kwale-kwale, sai shi waliyin ya ce da almajirin nasa, kar ka kira kowa, ka rinka kira na, ni kuma zan rinka kiran Allah. To shikenan sai suka hau ruwa, shi ɗalibin yana kiran shehin, shi kuma shehin wai yana kiran Allah. To wai sai shedan ya bayyana, sai ya ce masa, kai ko wani irin mahaukaci ne, shi yana kiran Allah, kai kuma ka rinka kiransa, kai ma kira Allah. Wai sai shikenan shi kuma ɗalibin sai ya ce ƙwarai kuwa, sai ya kira Allah. Wai yana kiran Allah sai shi ya nutse. Sai shehun ya juyo sai ya ga babu shi, sai ya sauri ya zo ya fito da shi, ya ce me ya faru? Sai ya ce ai wani ne ya bayyana gare ni, ya ce ni kai in kira ka, in kira Allah, dan me zan rinka kiran ka, ni ai wawa ne. Sai ya ce to ai kaji, kai ai baka isa ba ne ka kira Allah kai tsaye, sai dai ka biyo ta nan.
To abin da ba sa lura a cikin wannan labarin na tatsuniyar Gizo da Ƙoƙi akwai zagin Allah kai tsaye. Ma'ana an kira Allah bai ba, an kira Shehu fa yayi. To wannan me yake nuna ba? Zagin Allah da wulaƙanta Allah. Tare da wannan magana ce fa ta molanka, babu aya ba hadisi. Ta kuma saba da zahirin nasosi, ta saba da falyastajibu li wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qad ujibu da'wata da'i idza da'an. Ina amsa kiran mai kira kai tsaye in ya kira ni, bai ce ba in ya kira wani ya kira ni. Kuma ta saba da faɗin Allah wa qala rabbukum du'uni astajib lakum. Kace Ubangijinku ya ce ku kira ni, ma'ana ku kira shi kai tsaye, astajib lakum, zan amsa muku. Amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahu ma Allah. To da haka idan kuka lura da kyau za ku ga duk irin waɗannan abubuwa da sufaye suke ɗora mutane a kai, raba su suke da Allah su haɗa su da kansu. A sa a hankali ka daina ganin girman Allah, a hankali ka yi nesa da Allah, ka zo ka tare wa wani shehi. In ban da hauka da rashin hankali, ya za a yi ka kira mutumin da shi kansa abin da kake kiran bayi da shi, shi ma buƙata yake. Ubangiji ya ce innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Duk wanda kuke kira koma bayan Allah bawa ne irin ku, shi ma abin da kuke roƙai yana buƙata. Wani ma ya fi ka buƙata. Kuma idan an ce a kira shehuwa ne, to yanzu babu shi, wa za a kira? To mutanen da kafin a haife shi wa suka kira? Ashe kenan dai Allah ake kira. Ubangiji ya ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Kar ka kira wani koma bayan Allah wanda ba zai iya amfanar da kai ba, ba zai iya kawo maka da cuta ba. In ku kai haka ka zama azzalimi, ka zama mushriki. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mislu khabir. Allah ya ce in ma kun kira su ba sa ji, in ma sun ji ba za su iya amsa ba. Yanzu waɗanda suka je kaburburan shehunai suna shehu fetur yayi tsada, fetur ɗin ya sako? Yaushe shehu ma ya ji kana kiran? Bai ma ji kana kiran ba. Wai ko in kula an mun tsini kakkausa. Bai ji ba, ba abin da ya shafe shi da abin da kake. Kuma inda ma a nan matsalar ta ƙare, wallahi summa tallahi da sauƙi, amma bala'i shine sai in an tashi alkiyama. Za a tsayar da kai da shi shehun, kai da kai roƙe shi, Allah zai tambayi shehun, kai ka sa su su roƙe ka ba ni ba? A antum adlaltum ibadi haula'i am hum dallu sabil? Ko kuka batan man da bayina waɗannan, ko su ne suka fitsare kafa su? Allah ya ce wa idza hushira nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirin. Idan aka tara mutane a filin tashin alkiyama, duk soyayyar za ta rikida ta zama kiyayya, kuma za su butulce musu ce wallahi ba mu muka sa ku ba. Lokacin da ka je kabarin wani kana roƙon fetur ya sako, ka gan shi? Shi ya ce? To amma kar ku ɗauka da yawa daga cikin shehunan nan ba su suka sa ai wannan aikin ba, wallahi su suka sa mafi yawancin abin da ake yi na wannan shirka. Yanzu a cikin Addurratul Kharida, sharhin Yaqutatul Farida, wai ake faɗa cewa duk lokacin da musiba ta same ka ba Allah zaka kira ba, ka kira Shehu Tijjani. Idza masaka zamanu yawman bidaimihi fanadi ayati jani ya wahid al-asri aghithni faqad daqa az-zamanu bi ahlihi fayatika bil altafi fi mu'zamil amri. Wai idan ka shiga bala'i kawai ka ce Shehu Tijjani. Duk lokacin da wata musiba ta same ka kawai ce Shehu Tijjani. Kuma a yanzu ba a hakan? Wallahi da ido na ba labari aka bani ba, na ga wani takwarkwashashen tsoho yana jan gindi, amma yana ya Jilani ya Kailani, ya Jilani ya Kailani, ba Allah yake kira ba. Na tausaya masa, nace an cuci wannan dattijo, an cuci ƴaƴansa. Haka zaka ga a da kafin sunna ta zo ta yi musu hayaki ta fatattace su. Addu'ar da suke koya wa mata a wajen naƙuda, Mace fa tana naƙuda, wanda mata suna faɗa in kina naƙuda ƙafar ki ɗaya tana duniya ɗaya tana lahira, amma a rinƙa wai sidi zo da kanka ba saƙo ba. A madadin hasbunallahu ni'mal wakil, wanda wannan shine abin da manzo Allah ya koyar in kana cikin fargaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ita Annabi Ibrahim ya faɗa lokacin da aka jefa shi a wuta, take Allah ya maida wutar ta zama sanyi. Ita ce abin da sahabbai suka faɗa a ranar yaƙin Badar, alladhina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Amma da wayo da wayo sun ture Allah, sun hau kan kujeran sun zazzauna. Wannan ne idan ka ce kar a yi sai su ce maƙiyin annabi ne kai, saboda sun ɗauki matsayin Allah sun ba kansu, sun ɗauki matsayin Allah sun ba wa shehunnansu. Yanzu kamar yadda na faɗa yau a huɗu ba jiya jiyan nan na gani wani shehi daga cikin shehunan ɗariƙar Tijjaniya yake cewa wai a waje uku Allah ya kira annabi da sunan Allah. Kuma shi ne fa ba a daɗe ba ya ce su Shehu Ibrahim shi ne annabinsu. To kaga idan ka yadda Allah ya kira annabi da sunan Allah, to su kuma a wajensu Shehu Ibrahim shi ne annabin. To yanzu waye Allah kenan? Shehu Ibrahim. Saƙon fa kenan, ba wani abu sama da wannan. Domin suna da ƙa'ida, duk abin da aka ba annabi da sunan mu'jiza, to Shehu yana da ita da sunan karama. Kullu ma sabata lin nabiyyi mu'jiza fa huwa sabitun lil wali karama. Da haka idan yanzu sufi ya zo ya ce maka ai annabi ya san gaibu, to ana tafiya zai ce maka Shehu ma ya sani. Bambancin na annabi da na Shehu kawai na Shehu sunansa karama, na annabi sunansa mu'jiza. In ana nan ana nan Shehu ya zo ya ce maka ai annabi ya yi Isra'i da Miraji, sai ya ce wannan mu'jiza ce. Ana nan sai ya ce Shehu ma ya yi, amma tasa karama. Ba wani abin da aka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam sai da Shehu Tijjani ya ce ai masa ko aka yi masa dan ya zama kishiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sannan a cikin wannan ayar akwai ladabin addu'a da zikiri, ba a ɗaga murya. Yau ina zakirai, duk da an ce mun wani shehi, wani daga cikin malamanmu yake ba mu labari, ya ce wata rana sun je aikin haji, ana zaman Mina, sai ga wani babban shehun ɗariƙa ya zaro carbinsa, amma yana wuridinsa a hankali cikin natsuwa. Sai ce masa, ala gafata malam, ya kake wannan? Kuma ga su can mabiya an sa su suna dukan ƙirji suna ihu. Sai ce ya zan da su sun zama mahaukata? Bayan fa shi ya haukata su. Kwanan nan na ga wani shehi yana cewa ai ba laifi in an yi kiɗa an yi rawa da sunan Allah. Ubangiji ya ce anni fa inni qarib, ni a kusa nake. Wanda yake kusa yana buƙatar ka ɗaga masa murya? A hadisi manzo Allah ya ce da sahabbai, arbi'u ala anfusikum, ku sauƙaƙa wa kanku, fa innakum la tad'una asamma wala ga'iba, wanda kuke kira ba kurma ba ne, ba wanda baya nan ba ne. Daka ya kai zakiru, inda gaske zikirin kake, ba a da buƙatar sai ka ɗaga murya, ba a da buƙatar sai ka daki ƙirjinka, ba a da buƙatar sai ka yi ihu ka yi tsalle. Bal wannan duk yana cin karo da ladubban zikiri. Yi a sauƙaƙe shi yake nuna ladabi. Duk wanda zaka ɗaga masa murya alama ce ta rashin me? Ladabi. Ba wanda kuma ya kamata a yi wa ladabi kamar Allah, shine a kira shi da murya me? Ƙasa ƙasa, ƙasa ƙasa. Duk wanda kake kiransa kana tsalle kana tumuwa alama ce ta rashin ladabi. Ba kuma wanda ya kamata a yi wa ladabi kamar Allah. Da haka bai dace ka kira Allah kana tsalle kana tuma ba. Yau daga wannan aka fara, tun ana dukan ƙirji aka zo ana sa kalangu, aka zo ana alkafura. Kai wani zikirin ma da na gani ba wai sunan Allah ake ba, shinkafa shinkafa da taliya, wai shi ma zikiri ne. Wallahi bid'a an cuci mutane, an cuci mutane, an cuci mutane. Allah ka raba mu da bid'a. Da haka Ubangiji ya ce fa inni qaribun ujibu da'awatad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. A larabci akan ce rashada yarshadu ko rashada yarshidu, rashadan wa rushudan, duk ana faɗa. Da haka la'allahum, dan tabbas ta hakan ne, yarshuduna za su shiryu. Kalmar la'alla a nan littahqiqi la litaraji, tana nuna tabbas tabbas in kuka yi haka za ku samu shiriya, in dai za ku kiyaye ladubban addu'a, ladubban bautar Allah, in dai za ku rinka kiran Allah da ladabi, in dai za ku rinka kiran Allah kai tsaye ba kwa biye biye, to.
Na'am.
To la'allahum yarshuduna, tabbas za ku shirya. Ashe akasu bil aksi tamaman, in dai ba za ka kiyaye ladubban addu'a ba, in dai ba za ka bi tsarin da shari'a ta tanadar ba wajen abautawa Allah, in dai za ka rinka roƙon wani a madadin Allah, kowaye wannan wani, to wallahi la tarshudu, ba za ka taɓa shirya ba. Domin Imamu Qatada ya ce la'alla minallahi wajiba, duk inda kaji Allah ya ce la'alla, to yana nufin tabbas, kamar yadda ya ce la'allakum turhamuna, tabbas za a yi muku rahama. An gane ko? Ba ana nufin wai tayu a yi muku, tayu ba za a yi muku ba. La'allahum yarshuduna, tabbas za ku shirya. Da haka la'alla minallahi wajiba. An gane ko? Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Al-Imam Ibn Kasir ya ce rawal Imam Ahmad an Anas ibn Malik anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala yaqulu Allah ta'ala, Ubangiji mai girma da buwaya ya faɗa, hadisi ne kudusi, ya ce ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza da'ani. Ni ina duk inda bawa na ya zace ni, kuma ni ina tare da shi idan ya kiraye ni. Da haka duk lokacin da ka kira Allah, Allah zai amsa maka. To amma da sharadi ka kiyaye ladubban addu'a, ka kiyaye ka'idojin addu'a, to sannan kuma ka yi wa Allah abin da yake so, ka guje yi masa abin da baya so, to wannan yake sa Allah ya amsa addu'arka. Ubangiji ya ce kul ma ya aba'u bikum rabbi laula du'aukum, kace Allah ba ruwansa da ku ba dan addu'arku ba, ma'ana ba dan bauta masa da kuke ba, wanda yana daga cikin bautar shine roƙonsa da kuke yi ba tare da haɗa shi da kowa ba. Ina fata an gane. To sannan malamai suka ce idan muka lura da waɗannan ayoyin, kamar suna nuna duk wani mai addu'a Allah yana karɓa, kuma kowace iriyar addu'a Allah yana karɓa. Domin ya ce ujibu da'awata da'i, ina amsa kiran mai kira, kenan kowane mai kira. Falyastajibu li, su nemi amsawa ta, wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. To malamai suka ce ba haka ba ne ba. Ana nufin Allah yana amsa kiran duk mai kiran da ya cika ka'idojin kira. Amma ba kowane mai kira ba. Domin waƙi ya nuna akwai mutanen da da yawa suke addu'a Allah baya karɓa saboda sun saba wasu ka'idoji. Manzo Allah ya faɗa a hadisin Bukhari, thumma zakara ar-rajula yutilu safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila sama ya rabbi ya rabb fa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghuziya bil haram, sai ce fa anna yustajaba lahu. Kaga kenan akwai wanda ba amsawa. To haka nan ba kowace addu'a ake amsawa ba. Akwai addu'a da mutum zai yi Allah ya ki amsawa saboda ta saba ka'ida. Ta saba ka'ida. To sannan malamai suka ce kuma amsawar tatal mashi'a, sai fa Allah ya ga dama. Domin a wata ayar ya ce fa yakshifu ma tad'una ilaihi in sha'a wa tansawna ma tushrikun. Allah shi yake yaye muku damuwoyinku in kun roke shi in ya ga dama. Ashe kenan tatal mashi'a. To da haka dai mu lura da kyau, kada wani ya ce yayi addu'a Allah bai amsa masa ba, kuma aya ta ce ujibu da'awatad da, idan haka Qur'ani ya kuskure. A'a, kai ne ka kuskure, kai ne baka fahimta ba. Qur'ani bai kuskure ba. In ka cika sharuɗa da ka'idoji Allah zai amsa maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana amsa wa ɗayan ku addu'a da ɗayan abubuwa guda uku. In dai ka cika ka'idojin addu'a kai addu'a, to sai Allah ya amsa, sai dai ɗayan uku. Ko ya amsa maka nan take, ko ya jinkirta maka sai nan gaba, ko ya yaye maka wata musibar, ko ya kankare maka wani zunubin a madadin biyan buƙata. Tayu kana da wani zunubin da in ka mutu da shi wuta zaka, to sai ka nace kana ta addu'ar Allah ya maka wani abu, to shi Allah saboda rahamarsa da jin kansa sai ya ga da ya baka wannan abun yanzu a duniya kuma ka je lahira ya kama ka, wanda ya hana ka a duniya in ka je lahira sai ya yafe maka zunubin ka sai ka shiga aljanna. To Allah yana yin wannan. Da haka dai in dai mutum ya cika ka'ida to Allah zai amsa masa. Allah madaukakin sarki ka amsa mana. Bal yastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Sai Allah ya ce me?
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم. فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل.
ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله لكم آياته. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Mala ya ce thumma raja'a bina siyaqu ila al-kalami ala sawmi. Sai kuma zance zai sake dawowa zuwa gare mu ta fuskar maganar azumi. Wa tamamu ahkamihi, da kuma cika makin bayanai na hukunce-hukuncen azumi. Domin kamar yadda na gaya mana daman ita wannan aya ta wa idza sa'alaka ibadi an tsarmo ta ne tsakiyar maganar azumi. Bayan an yi maganar azumi gaba ma za a ci gaba da yi, sai aka kawo ta tsakiya. Hikimar dan a nuna maka alaƙar azumi da addu'a. Lokacin azumi lokaci ne na yawan addu'a. To da haka yanzu za a sake komawa ci gaba da magana akan azumi. Faqala, sai Allah ya ce uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum. An halatta muku dararen azumi dan yin kwarkwasa da iyalanku. Lafazin uhilla an halatta, fa'ili ne, fi'ili ne mabniyin lil majhuli. Ala ma lam yusamma fa'iluhu, ba a ambaci wanda ya halatta ba, sai aka ce an halatta. To amma kowa ya sani wa yake halattawa? Allah. Wa yake haramtawa? Allah. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihuna. Da haka Allah kaɗai shi yake da ikon ya halatta, shi yake da ikon ya haramta. Hatta annabawa ba su da ikon halattawa ko haramtawa. Suna su kawai shine su isar. Idan Allah ya ce kaza halal ne, su gaya wa mutane, kaza haram ne, su gaya wa mutane, amma ba su da ikon su a kankin kansu su halatta ko su haramta. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta, Allah ya ce dan me? Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allah laka tabtagi maradata azwajika wallahu ghafurur rahim. Qad farada Allah lakum tahillata aymanikum wallahu mawlakum wa huwal alimul hakim. Da haka hatta annabawa ba su da ikon halattawa ko haramtawa. Kadai mai ikon halatta da haramta shine wa? Allah. Sai dai annabawa ta hanyar su ne kadai ake samun labarin halal da labarin haram na Allah. Da haka da aka ce uhilla an halatta, wa ya halatta? Allah. An halatta muku lailata siyami, daren azumi. To wannan ya nuna da rana kenan babu dama ga mai azumi ana azumi yayi kwarkwasa da matarsa. Me ake nufi da arrafas? Wasu malamai suka ce rafasu shine jima'i, saduwa da mace. Da haka da rana ga mai azumi haramun ne ya sadu da mace. Amma wasu malaman suka ce a kalmar rafasu tana nufin kwarkwasa. Kwarkwasa shine dukkan wani magana ko wani aiki da zai motsa sha'awa tsakanin mutum da mutum, musamman tsakanin mace da namiji. Domin Abdullahi dan Abbas ya ce kwarkwasa ita ce magana tsakanin mace da namiji wacce ta shafi abin da ya shafi sha'awa ko motsa sha'awa. Yanzu da namiji da namiji suna magana amma ta motsa sha'awa, to wannan batsa suke yi. Mace da mace suna magana ta motsa sha'awa, batsa suke yi. Amma mace da namiji suna magana akan abin da ya shafi sha'awa, to wannan kwarkwasa suke yi. To ita kwarkwasa tsakanin miji da mata ta halatta a wani lokaci, bata halatta a wani lokaci ba, duk da matarka ce. Idan da rana ne cikin watan azumi, to ahir daidai da maganar da za ta motsa sha'awa tsakaninka da matarka ba a yadda ku yi ba, ballantana kuma tattaɓa jikin juna dan motsa sha'awa. Wannan bai halatta ba. To haka nan a lokacin da ake tsaka da aikin hajji, faman farada fihinna alhajj fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. In ana aikin hajji ma baka da yadda ka iya, ba za ka yi kwarkwasa ba tsakaninka da matarka. Shi kan wannan ko da rana ko da dare a lokacin aikin hajji, sai dai in kun fita daga harami, ma'ana sai dai in kun yi da aikin ku. To da haka Ubangiji subhanahu wataala a nan kamar yana gaya mana ne cewa da rana fa a hirɗinku kar ku kusanci matayenku, kusanci na sha'awa, kusanci na jima'i, kusanci na motsa sha'awa, ko da da magana ce kuwa. To amma duk da haka ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan sumbanci iyalansa da rana a watan azumi. Aisha tace kana yuqabbilu wa huwa sa'im wa kana amlakakum li irbihi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yakan sumbanci iyalansa da rana yana azumi, amma fa ku sani ya fi ku mallakar sha'awar kansa da kansa. To da wannan ne malamai suka ce iya sumbanta Ba laifi ba ne dan mai gida yayi da matarsa ko da da rana ne cikin watan azumi, amma dai ayi taka tsantsan, kada a wuce haka. Wasu malaman fiqh suka ce ya danganta da halin namijin. Akwai mutumin da yake da sha'awa a kusa kusa, da haka iya sumbantar tana iya kai shi ga wani abu ya fita daga cikinsa, to wannan sumbantar ma ba zai ba. Amma wanda ba haka ba, to babu laifi dan ya sumbanci matarsa da rana a watan azumi. Kuma wannan ya daɗa fassara kalmar rafafu ɗin, ba tana nufin kawai taɓa jiki ba ko sumbanta ba, a'a, tana nufin abin da ya wuce haka. Domin gashi Qur'ani ya ce kar a yi wannan, annabi kuma yana yin wancan, kaga ya nuna wancan ɗin daban, wannan ɗin daban. Da haka Ubangiji ya ce uhilla lakum lailatas siyami rafasu ila nisaikum. Malai ce bi ma'anal ifda, kalmar rafasu a nan akwai malaman da suka fassara ta da cewa shine saduwa da iyali. Sai aka yi kinaya a nan aka ce ar-rafasu ana nufin aljima'u, al-ifda'u. Wa qad afda ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghaliza kenan. Malai ce bil jima'i, ta hanyar jima'i. Wa huwa, wannan zance, naskhun, shafewa ne, lima kana fi sadaril Islami, dangane da abin da ya kasance a farkon musulunci, min taharimihi wa taharimil akli wa shurbi, na haramta shi da aka yi kwata-kwata da kuma haramta ci da sha ba da salatul isha, bayan sallar isha. A da farkon azumi, farkon shar'anta azumi, bai halatta ba ko cikin dare mutum ya sadu da matarsa. Gane ko? To amma daga baya sai Allah ya ɗauke wannan haramcin, ya ce da daddare ba laifi ba ne, tun daga faɗuwar rana har hudowar alfijir za ku iya ci gaba da cin abinci, za kuma ku iya saduwa da iyali. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl, kamar yadda zai zo a nan gaba. Da haka al-Imam Ibn Kasir ya ce hadhihi rukhsatun, wannan sauƙi ne da rahusa, min Allah ta'ala, daga Allah mai girma da buwaya, lil muslimina, ga musulmai, wa raf'un lima kana alaihi al-amru fi ibtida'i al-islam, kuma canjawa ne na abin da al'amarin ya kasance da a farkon musulunci. Fa innahu kana idza aftara ahaduhum, domin idan ɗayan su ya buɗe baki a farkon musulunci, al'amarin ya kasance inna ma yahillu lahu al-aklu wa shurbu wal jima'u ila salati al-isha, kawai abin da ya halatta gare shi ya ci ya sha daga faduwar rana zuwa kawai lokacin sallar isha, aw ya nama qabla zalika, ko kuma in yayi bacci to magana ta kare. Fa mata nama, duk lokacin da mutum yayi bacci, aw sallal isha, ko ya sallar isha, to haruma alaihi da'am wa sharab wal jima'u ila al-lailatil qabila. Daga nan kuma in ya farka ba ci ba sha har sai wani daren ya sake kewayowa. Fa wajadu min zalika mashaqqatan kabira, sai wannan yasa sahabbai suna shiga wahala mai tsanani. Mutum zaka ga cikin dare kuma yana jin yunwa tun alfijir bai keto ba, ko wani ya farka cikin dare kuma ya ji yana sha'awar ya sadu da iyali. To duk sai aka hana su wannan, kuma sai sa suka shiga kunci. To da haka daga baya sai Allah ya yaye musu. Ibn Kasir ya ce wa rafasu huna huwa aljima'u, kalmar rafasu a nan abin da ake nufi da ita shine jima'i. Qala Ibn Abbas wa Ata wa Mujahid, Ibn Abbas da Ata'u Ibn Abi Rabah da Mujahid ibn Jabr da haka suka faɗa, wa Sa'id ibn Jubair wa Dawus wa Salim ibn Abdullah wa Amr ibn Dinar wal Hasan wa Qatada. Duk waɗannan sahabban da tabi'ai haka suka fassara ar-rafasu da cewa shine aljima'u. Da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya canja wannan hukunci da wani ya sauƙaƙa, kamar yadda za mu ji a gaba, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Daman manufar Allah shine ya sauƙaƙa muku, ba manufarsa shine ya tsananta muku ba. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu da'ifa. Kullum abin da Allah yake so shine ya sauƙaƙa muku al'amura, domin ya san ya halicci dan adam da rauni. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, Allah bai sanya muku kunci a cikin addini ba. Duk mutumin da kaga yana shan wahala da sunan addini, ko jahili ko mai son zuciya, baka da buƙatar dan zaka yi zikiri sai kayi gumi. In kaga kana gumi kana zikiri, ɗayan biyu ne, ko jahilci ko son zuciya, ko duka biyun. Duk mutumin da a madadin ya shiga masallaci ya tankwashe kafa ya zauna a natse ya yi zikirinsa, sai ya fita rana yana ta tika tsalle, wa ya jamar? Shi ya jawo kansa, ba wanda ya ja masa, ba shari'a ce ta sa shi ba. Duk mutumin da a madadin ya tafi Zaria a mota ko a keke ko a babur sai ya tafi a ƙasa, wa ya jamar? Kansa, ba Allah ne ya dora masa ba. Duk mutumin da a madadin ya sa farar riga sai ya sa baka, sauro ya ta cizon sa, wa ya jamar? Kansa. Ba ruwan Allah, duk waɗannan ku kuka jawo kanku. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum. Sai Allah ya ce hunna libasul lakum, su matan naku tufafi ne a gare ku, wa antum libasul lahunna, kuma kuma din tufafi ne a gare su. Mala ya ce kinayatun an Ta'anuqihima aw ihtiyaji kullin minhuma ila sahibihi. Wannan kalmar ta cewa ku tufafin matanku ne, su ma tufafinku ne, alkunya ce, sakayan zance ne. Kamar Allah yana so ya ce maka ne dole kana buƙatar mace, ita ma dole tana buƙatar namiji. Irin buƙatar da kake da shi na tufafi, ɗan adam zai rayu babu tufafi inda yana da hankali? Dole sai da tufafi. To yadda dole ne ɗan adam ba zai rayu ba sai da tufafi, to haka dole namiji ba zai rayu ba sai da mace, dole mace ba za ta rayu ba sai da ba namiji. Haka wasu malamai suka fassara. Wasu kuma suka ce a Allah yana so ya nuna muku ne ku ne masu rufe asirin junanku. Ku kuka fi sanin kawukanku, ba wanda ya san mutum a duniya kamar matarsa, kamar yadda ba wanda ya san mace a duniya kamar wa mijinta. Wasu iyaye zaka ga wani lokaci suna kuskure, sai miji ya kawo musu ƙara sai su ce su ƴarsu ba haka take ba. Ya za ku san ba haka take ba? Ai ku iyayenta ne ba mazanta ba ne na aure. Shi ne mijinta, shi yafi kowa saninta. Suka ce domin kamar ɗan adam ne, ba wanda ya kai tufafinsa saninsa. Yanzu da riga tana magana aka ce rigarka ta faɗi waye kai, to sai ka yi mamaki yadda za ta suranta ka ciki da waje. Wani abin a jikinka kai baka san shi ba, amma rigarka ta san shi. Domin ɗan adam baya ganin bayansa, amma riga fa har bayanka tana gani, ita ta rufe maka bayanka. To sannan a lokaci guda malamai suka ce abin da ake so a ce miji ya suturta matarsa, mace ta suturta mijinta, irin yadda tufafi ke suturta mai su ta hanyar rufe dukkan wani aibinsa. Yanzu idan kana da wani tabo a jikinka ba za a gani ba saboda me? Rigarka ta rufe. To haka miji zai iya zamowa yana da wani aibi a jikinsa, to ke matarsa in kin sani ki rufe. Matarka za ta zamo tana da wani aibi ba wanda ya sani a duniya, kai miji in ka sani kai me? Ka rufe. Duk mijin da kaga ya fito yana tona asirin matarsa to ba mijin ƙwarai ba ne. Duk matar da ta fito tana tona asirin mijinta ba matar ƙwarai bace. Matar Annabi Isma'il ta farko, rashin rufe asirin miji ne yasa Annabi Ibrahim ya ce ya sake ta. Kamar yadda hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari, hadisin Abdullahi dan Abbas. Bayan Annabi Ibrahim ya kai Annabi Isma'il da mahaifiyarsa Makka ya aje su, bai sake ziyartar su ba tun Isma'il yana tsumman goyo, sai da Isma'il ya girma har yayi aure, sannan Allah ya ce je ka duba su. Ya zo ya kawo musu ziyara, da ya zo ya taran Makka ta zama gari, an yi gine-gine, kuma ba tare da kwatance ba ya gane gidan ɗansa. Kai tsaye ya tafi gidan, ya yi sallama, matar gidan ta fito. Lokacin shi Ismail baya nan, ya tafi sana'arsa, shi kuma mafarauci ne. Matar tana fitowa, Annabi Ibrahim ya ce ina mai gidan? Ta ce baya nan. Ina ya tafi? Ya tafi sana'a. Me sana'arsa? Mafarauci ne. To ya rayuwar gidan? Ta ce kai to wallahi dai ba daɗi kaza, tai ta faɗan matsaloli. Sai Annabi Ibrahim ya ce to ba komai, idan mai gidan ya dawo ki ce ana gaishe shi, amma ki ce ya canja kyauran ƙofar gidansa. Ismail ya dawo, ko tunawa ba ta yi mata gaya masa ba, shi ne ya gano. Ka san idan mace ballagaza ce, sai a kawo maka bil ɗin wuta ka dawo tayar, bata san bata aje maka ba, sai ranar da ƴan NEPA suka yanke ka zo za ka yi faɗa, ta ce au wallahi sun bayar tuntuni. Ko a turo yara da takardar biyan kuɗin makaranta ba za ta gaya ma ba, sai an koro su ka taho za ka yi faɗa, ta ce wallahi an turo da shi ni ma na manta. Wannan alama ce ta ballagazan mace. Ai zaman ki a gida ba zama ne kawai nake ci tuwo ki kwanta ba, duk wani abin da ya shafi gidan ki wakilci miji lokacin da baya nan. Yasa manzo Allah ya ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Mace mai kiwo ce a gidan mijinta kuma sai an tambaye ta. To ita matar Annabi Isma'il ta ma manta an yi bako, shi Isma'il ne yayi tsinkaye ya ce ba mi bako ba ko, tace au an koyi bako, to waye? Tace wani dattijo ne mai kama kaza mai kama kaza. Sai ce to me ya ce da ke? Tace ya tambaye ni kai, na ce baka nan, sana'arka na faɗa, ya muke rayuwa din na faɗa. Sai ce to ya ban miki wani sako? Tace ya bari, ya ce in ce da kai gayyir atabata babika, ka canja kyauran ƙofar gidanka. Sai ce to fa kin san waye kyauran ƙofar gidan? Tace a. Yace ke ce, ma'ana ya ce in sake ki. Domin ka gane duk kyauran da zaka sa wa ƙofar gidanka, duk electric shock da zaka sa, duk CCTV da zaka sa, duk buzu dan agada da zaka kawo ya gadi, in macen gidan bata tsare gidan ba wallahi ba zai tsare ba. Mata nawa suke ba maza hijabi su yi shigan mata su zo su wuce buzu, su wuce CCTV, su wuce ƙofa, su shiga gidan a yi ta'addanci. To da haka mace ita ce security farko na gida. In bata tsare gidan ba, ba wani tsaro a gida. Da shine Allah ya ce hunna libasul lakum Wa antum libasun lahunna. Ba burgewa ba ne lokacin da kake hira da abokanka kai ta faɗar halin matarka mara kyau, ba burgewa bace. Kamar kanka kake tonawa asiri, kamar kanka kake wulakantawa. Ba burgewa bace a lokacin da kike hira da sauran mutane ki rinka faɗar sirrin mijinki. Kaga dai a nan matar Annabi Ismail wai wa ta gaya wa halin gidan? Mahaifinsa. Amma mahaifin ya ce a canja ta, saboda ki gane har iyayen mahaifinki akwai sirrin da bai kamata su sani na gida ba, ballantana naki iyayen, ballantana ƙawaye. Amma matan yau sun zama ballagazai, ƙawaye ma suna gaya musu sirrin shimfiɗa. Ƙawaye. An taɓa samun wata mata a garin nan, suna zaman gidan haya su biyu, maza biyu mabambanta da matansu biyu. Matan suke hira tsakaninsu, wannan ta ce ai mijinta yana da ƙoƙari, waccan ta ce ai mijinta bai da ƙoƙari, suna nufin wai a wajen saduwa aure. A ƙarshe sai da aka kama matar ɗayan ta nemi ɗayan, saboda matarsa ta gaya mata ai ni mijina jarumi ne kaza kaza. Da aka bi diddigi sai aka gano ai matarsa ce take ba ta labari, ita kuma ta sha alwashin sai ta neme shi da fasikanci. To da haka mata ai hatara, maza ma ai hatara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk namijin da yake faɗar sirrin matarsa, musamman sirrin da ya shafi shimfiɗa, da duk matar da take faɗan sirrin mijinta, musamman sirrin da ya shafi shimfiɗa, kamar shedanu ne, kamar dabbobi ne, bunsuru da akuya ne a titi ma sai ya faɗa mata da saduwa. To ke ku a matsayin ki na mace an suturta ki, an mutunta ki, an yi ki mai hankali, an yi ki mutum, an yi miki gida, an yi miki ɗaki har da bedroom, amma duk abin da ya faru a can kuma kin kawo shi titi. To me bambancin ki da akuya? Da haka mi hattara. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Su matayenku tufafinku ne, kuma din tufafinsu ne. An gane ko? Ubangiji madaukakin sarki ya ce alimallahu, Allah ya sani, annakum cewa ku kuntum kun kasance takhtanuna anfusakum, kuna ha'intar kawukanku da kawukanku. Ai takununa anfusakum, kuna ha'intar kanku da kanku, bi hamliha ma la tastati'u, da dorawa kawukan naku abin da ba za su iya ba, min tarkibtigha'in limardatillahi, na bijirewa neman yardar Allah. To tare da haka fataba alaikum, sai Allah ya yafe muku. To wannan ayar alimallahu annakum kuntum taqtanuna anfusakum fataba alaikum, malamai suka ce tana da sanadin sauka. Sanadin saukar ta kamar yadda Imam al-Bukhari ya rawaito, Ibn Kasir ya ce wa lafzul Bukhari ha huna min tariqi Abi Ishaq sami'tu al-Barra. Lafazin Bukhari a nan shine kamar yadda ya zo ta hanyar Abu Ishaq ya ce na ji Barra'u dan Azib kala ya ce lamma nazala sawmu Ramadana, yayin da azumin watan Ramadana ya sauka, ma'ana ayoyin da suke magana a kansa suka sauka, kanu la yaqrabuna an-nisaa Ramadana kullahu. Sahabbai a farkon shari'a ba sa saduwa da mata a cikin watan Ramadana gabaki ɗayansa, ko da dare ko da rana. Wa kana rijalun yakhununa anfusahum, sai aka samu wasu daga cikin sahabbai sai suke sadadawa cikin dare ba wanda ya sani, sai su je su sadu da matansu. To shine fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wannan aya, alimallahu, Allah ya san annakum cewa ku kuntum taqtanuna anfusakum, kuna yaudara kanku da kanku. Domin duk wanda ya aikata wani abu yana ganin wai a ɓoye, shi a tunaninsa kamar wasu ba su sani ba, to Allah ya sani. Da haka in kana tunanin yaudara kai, domin yaudara shine kai abu a ɓoye saɓanin na bayyane, to shi Allah ba a yaudararsa, ba a ɓoye masa. Wala yaktumuna Allah haditha. Da haka Allah ba a ɓoye masa zance, Allah ba a yaudararsa. Duk abin da ka ɓoye shi ya sani. Da haka in ka ɓoye kanka ka ɓoyewa, in kana ganin yaudara kai kanka ka yaudara, shi Allah ba a yaudararsa. Shi Allah ba kaman mutum ba ne, mutum dan uwanka shi kake iya yaudara, shi kake iya ɓoyewa abu, amma shi Allah ba a ɓoye masa. To shine ya ce na san kuna haƙinta kawukanku da kawukanku, to amma duk da haka kuma na yafe muku. Kaga wannan ayar ma tana cikin al-mansukh an-nasikhat, ma'ana ayoyin da suka shafa waɗansu ayoyin sun shafe hukuncin farko na me, na da ba a saduwa da mata cikin watan azumi, yanzu kuwa sai suka halatta a sadu da matan cikin azumi. Kaga kenan sun shafa hukuncin farko, wanda a Qur'ani akwai irin haka da yawa. Duk da shi cewa ba a saduwa da matan bai zo ba a Qur'anance, amma shafe shin kuma ya zo me a Qur'anance. Da haka shi wancan mansuhu al-hukmu ne, an gane ko? Wanda ya shafe shin shine wannan, domin nasku yana da anwa.
Akwai ayar da an shafe hukuncinta amma ana karanta ta. Akwai ayar da an shafe karanta ta amma hukuncinta yana nan. Akwai ayar da an shafa hukuncinta kuma daman ba a karanta ta, ma'ana babu ita a rubuce a Qur'ani. To wannan tana daga cikin irin wannan. Ibn Kasir ya sake cewa wa qala Ali ibn Abi Talha, Ali dan Abi Talha ya ce an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, qala ya ce kana almuslimuna fi shahri ramadana, musulmai sun kasance a farko a watan Ramadana, idza sallau al-isha, in suka yi sallar isha, haruma alaihim nisa'u, mata sun haramta gare su, wadda amu, abinci ma ya haramta gare su, ila misliha min alqabilati, sai kuma washe gari in dare ya sake kewayewa. Thumma inna unasan min almuslimina, to amma sai waɗansu mutane daga cikin musulmai, asabu minan nisa'i, sai suka koma suna saduwa da mata cikin dare ba wanda ya sani, wadda kuma sukan ci abinci cikin dare ba wanda ya sani, fi sha ramadana, a watan ramadana, ba'da isha, bayan an yi sallar isha. Daga cikin irin waɗannan mutanen, minhum Umar Ibn al-Khattab, akwai Sayyidina Umar. Fa shakau zalika ila rasulillah, bayan sun aikata laifin to sai kuma imani ya zo musu, sai kuma suka kai kansu da kansu ƙara wajen annabi. To shine fa anzalallahu ta'ala, nan take sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya, alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum. To da wannan ne malamai suka ce ashe zunubi ana kiransa da suna khiyana, ha'inci. Yin abin da Allah baya so ana kiransa da suna me? Khiyana, ha'inci. To amma ha'incin nawa? Na kai da kai, ba ha'inci na Allah ba. Akwai ha'inci na tsakanin mutum da mutum, akwai kuma ha'inci na kai da kai. Ha'inci na kai da kai shine aikata sako. Amma shi ko Allah ba a ha'inta sa subhanahu wataala. Amma dan adam yana iya ha'intar dan adam dan uwansa, kuma yana iya ha'intar kansa da kansa. To shine Allah madaukin sarki ce fataba alaikum, da haka Allah yanzu ya yafe muku abin da kuka yi a baya na saduwa da mata da cin abinci bayan sallar isha cikin watan Ramadana, alhalin a lokacin ba a yi. Shine malai ya ce ai raja'a bikum ila al-yusr, yanzu Allah ya dawo da ku hukunci mai sauƙi, wa takfifi, da sauƙaƙa nauyi, ba'da tajribati, bayan ya gwada ku, wa afa ankum, kuma Allah ya yafe muku abin da kuka yi a da a baya, fima akhtatum bihi min zalika, cikin abin da kuka kuskure na aikata haka. Wannan yana daga cikin daraja da martabar sahabbai, su yi laifi kuma Allah ya ce ya yafe musu. Wa afa ankum. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lamassakum fima akhadtum fihi azabun azim. Haka Allah ya yafe muku. Wannan falala ce ta sahabbai. Kai yanzu in kai zunubi, duk istighfarin da zaka yi ba wata ayar da za ta ce an yafe maka. Amma shi ko sahabi yana yin laifi wani lokaci ko bai istighfarin ba, sai aya ta sauka, Allah ya ce na yafe muku. To da haka wannan yana daga cikin daraja da falala wacce sahabbai suka samu wanda ƴan baya ba su samu irin ta ba. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce afallahu amma salafa wa man ada bayantakim Allahu min wallahu azizun dhuntiqam. Innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani innama istazallahum ash-shaytanu ba'd ma kasabu wa laqad afallahu anhum. Da haka Allah madaukakin sarki yakan yafe wa sahabbai. Wannan falala ce da manƙaba, domin a lokacin manzo Allah yana cikin su kuma a lokacin wahayi yana sauka. Da haka Ubangiji ya yafe muku. Wa waqa li Umar, mala ya ce irin haka ya faru ga Sayyidina Umar wa ghairihi, da waninsa. Wa atazaru, kuma sun zo sun nemi hanzari, ma'ana sun nemi uzuri, ila Annabi sallallahu alaihi wasallam, wajen annabi. Da haka sai Allah ya ce fal'ana, dan haka yanzu, kaga ya nuna ada ba haka ba ne. Fal'ana yanzu, ai iz ahalla lakum ko uhilla lakum, tunda an halatta muku, bashiruhunna, ku ci gaba da saduwa da matayenku cikin daren azumi. Fal'ana yanzu, bashiruhunna, kalmar bashiruhunna bi ma'ana jami'uhunna, ku yi jima'i da su. Amma a Qur'ani babu inda zaka ji Allah ya faɗi jima'i karara. Shi yasa Abdullahi dan Abu zai ce inna Allaha hayyun karimun, Allah mai kunya ne mai karamci ne, baya kiran jima'i saduwar namiji da mace tsirararsa, sai dai ya ce falamma tagashaha, ko ya ce wa qad afdha ba'dukum ila ba'd, ko ya ce bashiruhunna, ko ya ce aula mastumun nisaa. Duk wannan kinaya ce, abin da ake nufi shine jima'i. Da haka fal'ana bashiruhunna, yanzu kan ku sadu da su, ai jami'uhunna, ku yi jima'i da su. Wabtagu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah ya kaddara muku za ku samu. To ma wabtagu, ku nemi ma kataballahu lakum, abin da Allah ya dora ya halatta muku, Ko ya kaddara muku za ku samu. Wasu malamai suka ce shine ku nemi ƴaƴa. Ta wace hanya ake samun ɗa? Ta hanyar aure da kuma saduwar auren. To da haka yanzu Allah ya halatta muku ku bi wannan halaccin dan ku samu abin da kuma ya kaddara muku za ku samu na ƴaƴaye. Shine ma'anar wabtagu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah ya kaddara muku. Kalmar kataba a nan bi ma'ana kaddara. Ma abin da Allah ya kaddara muku za ku samu. Malai ce ai abahahu, abin da Allah ya halatta muku min aljima'i, na daga jima'i, au qaddarahu, ko ya kaddara muku samun sa, min alwaladi, na daga ƴaƴa. Sai Allah ya ce wa kulu, ku ci gaba da cin abinci, washrabu, ku ci gaba da shan abin sha, ai al-laila kullahu, tsawon daren Ramadana baki ɗayansa, hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad, har sai farin zare ya bayyana gare ku, min al-khayt al-aswad, daga bakin zare, min al-fajr, na al-fajr. To asalin ita kanta wannan ayar ba dukanta ta sauka ba. Yadda ta sauka, wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, iya nan ne ta sauka. Kuma hikimar Allah na saukar da iya wannan kasan kafin ya cika da cewa min al-fajr din shine dan a nuna mana cewa Qur'ani ba zai fahimtu ba in babu bayanin manzon Allah. In takamar ka tsantsagwaran larabci, to Qur'ani baka isa ka fahimce shi da tsantsagwaran larabci ba in babu bayanin annabi. Lokacin da wannan aya ta sauka, hadisi ya tabbacin Sahih al-Bukhari, sai ɗaya daga cikin sahabbai ya je kasuwa, sai ya sai bakin zare da farin zare, ko bakin da baibayi da farin da baibayi. Sai ya tafi da shi gida, sai ya sa a ƙarƙashin fulansa. Da dare yayi, sai ya ɗauko abincinsa yana ta ci, ya ci, ya ci, ya ci, ya ci, sai ya buɗe ƙarƙashin fulansa, sai ya fito da waɗannan igiyoyi guda biyu, baƙa da fara. Yana jiran ya ga yaushe ne baƙar za ta mai da farar, farar za ta mai da baƙar fara. An gane ko? Ma'ana yaushe ne dai ɗaya za ta canja ɗaya. Hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad. Yace haka na yi ta cin abinci, na yi ta cin abinci, har gari ya waye ina kallon bakar igiya yaushe ce za ta rikida ta zama fara, amma bata zama ba. Yace to sai da gari ya waye tsaf, sai na zo wajen annabi, nace Qur'ani ya ce mu ci mu sha har sai farin zare ya rinjaye bakin zare. To gashin ina ta ci ina ta sha, farin zare bai rinjaye bakin zare ba. Sai manzo Allah ya masa dariya, sai ga mala'ika Jibril ya sauka da cikon ayar minal fajri, na alfijir ake nufi, ba bakin zare da farin zare na dabaibayi ba, a'a, na alfijir. To malamai suka ce abin da ake nufi shine, idan ka lura da kyau lokacin da asuba ta kusa, idan kana ƙauye ko kana wajen da ba binni ba, babu haske, domin hasken lantarki a binni da hayaƙin da ke tashi ya rufe sama shi yake rufe wa mutanen binni su kasa ganin ainihin yadda sama take. To amma mutanen da suke ƙauye babu lantarki mai yawa a wajensu, babu ababen hawan da suke hayaƙi ko tashin ƙura da suke rufe musu sama, da haka mutanen ƙauye sun fi ganin sama da kyau sama da mutanen birni. To duk mutumin da yake so ya ga al-khaytul abyadu min al-khaytil aswad, farin zare da bakin zare, min al-fajr guda biyu, ɗaya mai haske ɗaya baki, sun taho a tare da juna haka suke tafiya. Shi mai hasken yana tura bakin, yana tura shi. Wannan ita ce gaba tsakanin wuni da dare, domin daman da haka ne wuni yake zuwa a hankali a hankali yana tura dare har ya kawar da shi, shi kuma ya zo ya maye gurbinsa. To in ka kalli sama lokacin da alfijir zai keto, zaka ga wannan zanen, ɗaya iyaka ce ta mai fari, ɗaya kuma iyaka ce ta mai baki. Mai farin shine na alfijir, yana turo mai bakin shine na dare, yana so ya kawar da shi gari yayi haske. To shine Allah ya ce abin da ake nufi, ku ci gaba da cin abinci da shan abin sha cikin daren azumi, har ma da jima'i da matanku, har fa sai in farin zare da bakin zare sun bayyana. Farin yana ƙoƙarin gusar da bakin, amma na alfijir. An gane ko? To wannan shine ƙarshen lokacin da aka halatta wa mai azumi ya ci ya sha da daddare ko yayi jima'i. Da aka ce uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum. To sai kuma aka ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. To sannan kuma daga wannan lokaci ne azumi yake farawa, babu azumi a cikin dare.
Azumi yana farawa ne daga huduwa alfijir zuwa mai faduwar rana, amma da daddare ba azumi. Da haka in dare yayi, mai azumi ko ya sha ruwa ko bai sha ruwa ba, ba azumi yake ba, domin ba azumi da mai da daddare. Yanzu baka cewa ba zan ci abinci ba da daddaren nan, azumi zan yi. A'a, da daddare ba a azumi. Dare Allah bai shar'anta mana yin ibadar azumi a cikin sa ba. Wuni ne kadai Allah ya shar'anta mana yin ibadar azumi a cikin sa. To shine ya ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Shine mala ya ce al-laylu kulluhu. Ubangiji ya ce thumma atimmu siyama ila al-layli. To sannan sai ku cika azumin ku, ku kai shi zuwa farawar dare. Kalmar ila al-layli, ila nan bi ma'ana ila ibtida'il layli, zuwa mafarar dare, wanda shi kuma dare yana farawa ne da faduwar rana, kamar yadda wuni shi kuma yana farawa ne da bullowar alfijir. To shine mala yake cewa alfijir da ake nufi a nan min alfajiri ay as-sadiqu, alfijir din na gaskiya, domin shi kuma alfijir iri biyu ne. Yanzu ƙarfe 11 ko 12 dare ko 1, idan ka fito cikin dare zaka iya ganin sama ta yi wani haske kamar alfijir ya keto. To wannan alfijir ana kiransa da suna alfijirul kadhib, alfijir na ƙarya. Shi baya halatta sallar asuba kuma baya wajabta ɗaukan azumi. Da haka manzo Allah ya ce idan kun gan shi ku ci ku sha, ba shi ake nufi ba. Alfijir din da ake nufi na biyan, na ƙarshen, na gaskiyar, wanda shine yake halatta ɗaukar azumi kuma yake haramta ci da sha ga wanda zai yi azumi din. Da shine malai ya ce a nan ai alfajrus sadiq. Sai ya ce bayanul lil khayти al abyadi wa bayanil aswadi. Wannan bayani ne na farin zare din, shi ko bayanin bakin zaren mahzufun, an shafe shi. Ai min al-layli shibhuhu shibhu ma yabdu min al-bayadi, daga dare kwatankwacin irin abin da yake bayyana na daga haske, wa ma yamtaddu ma'ahu, da abin da yake miƙewa tare da shi, min al-ghabashi, na daga cuɗanyar duhun dare da haske. An gane ko? Bi khaytaini, da zarurruka guda biyu, abyadin wa aswadin, baki da fari, fimtidad, cikin miƙuwa, kamar yadda muka misalta a baya. Da haka dai wannan yana nuna mana cewa lallai ga lokutan da za a yi azumi, ga lokutan da ba za a yi azumi ba, kuma ga wasu hukunce-hukunce da suka halatta ga mai azumi, ga kuma wasu abubuwan da ba su halatta ba ga mutum idan yana azumi. Ci da sha da rana haramun ne ga mai azumi. Jima'i da rana haramun ne ga mai azumi, amma da daddare fa halal ne. Da haka wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Sannan Allah ya ce thumma atimmu siyama, sannan sai ku cika azumi, ay min al-fajr, daga huɗu al-fajr, ila al-layl, zuwa farkon dare, ay ila dukhulihi bi ghurubi shams, zuwa lokacin da dare zai shigo, wanda shine da zarar rana ta faɗi. Da zarar rana ta faɗi, to lokacin shan ruwan mai azumi yayi, ko ya sha ko bai sha ba, azumi ya ƙare. Yazalu an-nasu bi khairin man ma lam tantazir bi fitr hannuju. Mutane ba za su gushe ba da alkhairi matuƙar ba su ce sai taurari sun fito za su rinka shan ruwa ba. Yahudawa ne ba sa shan ruwa a azumin su sai dare yayi, sai taurari sun fito. Wannan kuma ya saba wa koyarwa annabi. Za ku ga hatta masu bin mazhabar Shi'a ko addinin Shi'a, su ma wannan shine abin da suke yi, koyi ne da Yahudawa. Amma manzo Allah sun salama abin da ya koyar, kamar yadda zahirin Qur'ani ya nuna, shine da zarar dare ya fara, to lokacin shan ruwan mai azumi yayi. Farawar dare ko shine faduwar ƙwallon rana, ba wai sai duhun dare yayi ba. Manzo Allah ya ce idza aqbala al-lailu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa gharabat ash-shamsu faqad aftara as-sa'im. Idan dare ya tunkaro ta nan, wuni ya tafi ta nan, ƙwallon rana ya bace, to lokacin shan ruwan mai azumi yayi. Da haka kuma ya ce kar ku jira cewa sai duhun dare yayi, sai taurari sun fito sannan za ku sha ruwa. Wannan kuskure ne, wannan yana ɗebe wa mutane albarka ta rayuwa, albarka ta addini, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa. Da haka kalmar ilal laili a nan, ila bi ma'ana ibtida'i da kuma intiha'il gaya, karewar wuni da kuma farawar dare, to wannan ila take nufi, domin ila tana zuwa da ma'anar intiha, tana iya kuma zuwa da ma'anar ma'a. To da haka a nan da ma'anar intihai ta zo, ma'ana da zarar wuni ya ƙare, ƙwallon rana ya faɗi, dare ya fara, to lokacin shan ruwan mai azumi yayi, ko da gari da sauran haske. Domin wani lokaci rana tana faɗuwa amma gari da sauran haske bai yi duhu ba. To wannan lokaci in dai an tabbatar da ƙwallon rana ya faɗi, ma'ana ba a ganin sa, ko da gari da haske duhu bai ba, lokacin shan ruwan mai azumi yayi.
Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskuren lafiya mana. Dole za mu tsaya a nan saboda lokaci ya riga ya ja, sai Allah madaukakin sarki ya kai mu sai mu ɗora daga faɗin Allah wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajidi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.